Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Karamci. Littafin marubuciya Sa'adatu Waziri Gombe, wanda Tijjani Isa da ke kasuwar Fanteka ta hannun Nafi'u Maji Bookshop da ke kasuwar Kawo suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, cikin shirin da ya gabata mun kwana ne a inda Nafisa ke ce da Nadiya, dare da rana, safe da yamma, na sani dukkanin wannan lokutan yayi Mus'ab zai iya tsayawa don ya baki farin ciki, amma kuwa ba yayi Jabir ba, domin zuciyarsa ta yi nisa kuma ba ta iya jin kira sai dai addu'a. Don haka ina mai neman haɗin kanki, ki daure ki yarda da ni, ni kuma na yi miki alƙawarin sai kin samu yayi Mus'ab da kuka zai zo gurin ki yana neman amincewar ki cikin ruwan sanyi, amma idan ba haka ba to wallahi ba zai taɓa ganin abin da yake so ba a gurina. Farin cikin ki kawai nake so na gani, amma ba damuwar ki ba. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Sororo Nadiya ta yi tana kallon ta don ba ta yi tunanin Nafisa ta yi nisa haka ba. Nan take cewa, Nafisa, ba wannan maganar ce ta kawo ni ba, tunda bakin alƙalami ya riga ya bushe, sai mu bar komai mu tara abin da yake gaba. Dama zuwa ne mu shirya daga fushin da kika yi da ni, sannan na karɓi tsarabata. Nafisa ta ce mata, babu wata tsarabar da zan baki, ina yi miki magana akan rayuwar mu kina gocewa, wai ke ba kya son zancen ko? Yar uwa, zan so ki gane wani abu. Shi faɗan adam da kika gani ba komai yake nema ya samu ba a lokacin da yake so. Don haka tuni na fitar da tunani akan yayi Mus'ab, farin ciki na ɗaya da na rasa shi kuma ‘yar uwata mafi kusa da ni ita ta same shi, kuma bayan haka dama ita ce burinsa. Kuma ko ba komai na taya ɗan uwana farin cikin samun abin da ya jima yana so. Har cikin zuciyata na bar miki yayi Mus'ab, ni kuma Allah ya musanya min da yayi Jabir. Kin ga dai ban yi asara ba ko? Tunda shi ɗin ma ɗan uwana ne na kusa. Ban damu da irin zaman da zamu yi ba, ya so ni ko kada ya so ni, duk ba wannan ne a gabana ba. Idan har na tuna maganar magabata na, na yi biyayya, na san dole wata rana da kansa zai so ni, tunda Allah ya san abin da yake cikin zuciyata, ni ma ba san haɗin nan nake yi ba, biyayya kawai na yi. Kamar yadda kika faɗa, idan har da gaske kike na san gani na cikin farin ciki, to ya zama dole ki daina fushi da yayi Mus'ab, ku dawo daidai kamar da yadda kuke. Hakan da zaki yi min shi zai sa na ƙara ƙaunarki da kuma alfahari da ke, domin kin nuna min ke ma mai biyayya ce ga iyaye. Cikin kuka Nafisa ta ce mata, Nadiya, kin cuce ni, kin hana ni na aiwatar da abin da yake cikin raina. Na so na nuna wa yayi Mus'ab kuskurensa da ya miki, ta hakan ne zai san irin matsayinki a gurina. Nadiya, kina da zuciya mai kyau da halin ƙwarai, ba na tunanin idan ni aka yi wa hakan zan iya yafewa, amma babu komai, ya ci darajarki. Duk da haka sai na nuna masa kuskuren yin hakan don gudun zuwa gaba, saboda ni ma ina jin tsoron kada ya zo yi min haka. Murmushi ta yi irin ta damuwa, nan ta shiga goge hawayen da yake fitowa daga idanuwanta tana cewa, ‘yar uwata, ban san ganin irin wannan hawayen damuwar. Har kullum ina horonki akan ki dinga zartarwa da ɗan uwanki musulmi alkhairi. Ba na tunanin cewa nan gaba yayi Mus'ab zai iya juya miki baya, tun da dama can ke ce muradin zuciyarsa. Don haka ki daina damuwa, ki bar komai ya wuce, ba abin da zai sake faruwa sai alkhairi. Ni kuma ki taya ni da addu'a, Allah ya bani ikon jure zaman da zan yi da babban yaya, dan na san zan sha fama, amma bana jin tsoron komai, domin duk na shirya mu komai, gadara ta kawai addu'ar iyaye da za ta bi ni. Murmushi Nafisa ce tana cewa, na yi miki alkawari zan yi miki fiye da yadda kike tunani, kuma da yardan Allah ya yi Jabir sai ya zama miki tamkar takalmin sakawarki, sai ya haukace da ƙaunarki, sai ya zama ba shi da wani tunani sai yadda kika yi da shi. Murmushi Nadiya ta yi ta ce, tashi mu je na gaisa da mama, kin so mu cika ni da surutu. Murmushi Nafisa ta yi ta ce, Wato na gano ki kamun kafa zaki je yi gurin mama kenan ko? To na gano inda kika dosa. Kama ƙugu ta yi bayan ta miƙe tsaye ta wani irin rausaya, sannan ta fari da idanuwanta masu kyau da burgewa tana cewa, haba yarinya, ai bari ki ji in faɗa miki, daga Abba har mama ban ɗauke su a matsayin surukai ba, sai dai iyayena. Ki tsaya kuma ki ga yadda abin zai kasance, zan baki mamaki. Kwarai kuwa, kawai sai jin muryar mama suka yi tana cewa, ƙwarai kuwa Nadiya, da kin gama yi mun komai, ni ma a wannan matsayin na ɗauke ki na ɗiya a gare ni. Habawa Nadiya ji ta yi kamar ƙasa ta tsage ta shige ciki saboda tsabar jin kunyan da ta yi, nan take ta dunkule guri guda don tsabar kunya. Nan Nafisa ta shiga sheƙe mata dariyar mugunta har da riƙe ciki tana cewa, munafuka, dama abin naki duk iya shege ne, wai ni zaki yi wa burga ko? Nan take mama ta kai mata bugu ta goce, ta shiga ci gaba da dariyarta. Mama cewa ta yi, wato ba za ki daina ba ko? Za mu gamu da ke, za ki faɗa ma 'yan garinku. Nan da nan ta kama bakinta ta rufe, amma hakan bai hana ta yi mata dariya ba tana cewa, na daina mama. Ganin da mama ta yi har yanzu Nadiya ta kasa motsawa, yasa ta ƙaraso gurinta ta sa hannu biyu ta ɗago ta tana cewa, to tashi ki ba wa ƙanwar taki kunya, kada ta samu abin da za ta dinga tsokanar ki da shi. A kunyace ta miƙe suka gaisa da mama, nan mama ta shiga bata baki, har ta ɗan samu tsira daga dariyar da Nafisa take yi mata. Yadda maman ta gansu ba ƙaramin jin daɗi ta yi ba, ganin kunyar da take ji nata. Nan da nan maman ta sauya mata maganar da cewa, Nadiya, yau ke ce a gidan namu haka? Murmushi Nadiya ta yi ta ce, eh wallahi mama ni ce, dama na zo gurin mutumiyar tawa ne neman afuwa, ta yi fushi da ni, ko wayata ba ta ɗauka. Cikin sauri Nafisa ta ce mata, babu wani nan mama, kar ki yadda da ita, ce mun ta ta zo ta gaida surukanta ne, amma ni ba guri na kika zo ba. Buɗe baki ta yi ta fito da manyan idanuwan ta waje tana cewa, ban da sharri Nafisa, mama ƙarya fa take yi. Murmushi maman ta yi tana cewa, ai baki laifi ba dan kin zo kin gaishe ni, ni ban ɗauke ki a matsayin suruka ba, kina nan a matsayin ɗiyata, kuma na san sharri Nafisa take yi miki. Dariya Nadiyan ta yi haɗe da yi wa Nafisa gwalo, nan mama ta shiga yi musu nasiha akan abin da ya faru. Nan dai ta ja musu kunne, kowa ya runguma abin da Allah ya kaddara masa. Nasiha sosai ta musu kuma ta shige su. Zaune yake gaban Abba suna tattaunawa game da tafiyar da zai yi Amerika don taho da wasu injina da kamfanin su yayo oda don ƙawata harkar tasu ta jima. Don tun shekaran jiya ya gama da maganar bizansa, tuni komai nasa ya zo hannu. Abba ya ce masa, Mus'ab, babu abin da zan ce maka sai godiya da fatan samun haske a rayuwarku saboda taimakon da ci gaban da ka kawo cikin wannan harkan. Don na jima da tunanin barin wannan sana'a na koma wata. Sai ga shigowarka cikin harkar sai daɗa samun ci gaba ake a ko da yaushe. Murmushi ya ce masa, haba Abba, ai tsakaninmu da ku babu godiya sai dai buƙatar addu'a a ko da yaushe, kuma haƙƙinmu ne mu taimaka muku saboda kun taimaka wa magabatanku. Na samu labarin Abba da aikinka da komai, amma ka ajiye shi ka kama sana'ar Alhaji, Allah ya gafarta masa, don ba ka san ganin gurin ya durƙushe, don tarin mutanen da suke zaune a ƙarƙashinsa suna aiki ana biyan su. To ni ma hakan nake kwaɗayin son taimakawa leburorin kamfanin nan, hakan yasa ni ma na shigo cikin harkan da ƙarfi na. Allah kuma ya ƙara ɗaukaka mana kamfaninmu ya yi fice fiye da yadda ake zato can baya. Don haka Abba, yanzu muka fara saka ƙafa cikin harkar nan, wani abin ma sai mun gama shigowa da injinan nan sannan za mu ƙara ganin ci gaban da muke son gani. Murmushinsu na manya ya ce, Allah ya sa hakan Mus'ab, Allah kuma ya baku abin da kuke nema duniya da lahira. Amin dai Abba, Mus'ab ya faɗa. Yanzu kenan jirgin safe za ka bi zuwa Legas gobe? Eh, hakan nake sa rai don na je Legas ɗin da wuri. Na ga irin kayan da aka shigo da shi na wajen Bill Abraham. To duk babu laifi, Allah ya kai ka lafiya ya kuma dawo mana da kai lafiya. Nan Abba ya mayar da hirar tasu zuwa maganar biki yana cewa, Mus'ab, ina ganin ya kamata ku fara shirye-shiryen bikin ku ko? Domin ginin ku ya soma nisa sosai, dan zaman nan da zamu yi na family meeting ɗin da muka saba yi. A lokacin ne nake tunanin yanke ranar maganan auren ku, domin kowa ya huta, dan ba ma son ɗiban lokaci mai tsawo ba a zartar ba.
Ba don maganar ginin nan ba, da tuni kowannen ku yana nan zaune da matarsa. Don haka duk lokacin da ɗan uwanka ya dawo, za mu zauna da ku sai mu shirya yadda za a yi game da kayan furnitures ɗin gidan da maganar kuma kayan lefe. Murmushi Mus'ab ɗin ya yi haɗe da jin kunya, ya ce masa, to Abba, Allah ya kai mu, ya kuma biya muku buƙatunku da kuka saka a gaba na alkhairi. Mu kuma ya ba mu ikon yi muku biyayya da muku addu'a ga samun dacewar ribar gobe kiyama. Abba ma murmushi yana cewa, amin dai Mus'ab, Allah ya muku albarka. Nan dai suka juya maganar tasu zuwa kan tafiyar da zai yi. Tafiyar Mus'ab Amerika ta zo wa Nafisa don ko kaɗan bai faɗa mata zai yi tafiyar ba, sai ji ce suna hira a waya shi da mama tana cewa, mutanen Chicago, kuna nan lafiya? Ta jima tana jin hirarsu, ta hakan ne ta fuskanci cewa da shi mama take magana. Ta so ta ji haushinsa sai ta tuna ashe ba wani shiri suke yi ba, dan bai faɗa mata tafiyarsa ba ai ba laifi ba ne, dan tuni ya watsar da ita baya shiga harkanta, sai dai suna gaisawa sama-sama, bai damu da sanin ina ta saka gaba ba. Ya yi hakan ne don ya nuna mata shi ma namijin gaske ne, babu abin da zai sa ta masa wulaƙanci ko rashin kunya don ta ga yana biye mata. Ko da yake duk shirin a gurin mama yake, ita ce ta sa ya yi biris da ita, ita da kanta za ta kawo kanta don ganin yana biye mata shi ya sa take masa abin da ta ga dama. Da ya kasa daurewa, amma irin ƙwarin gwiwar da ya samu a gurin mama ya sa ya sake dakewa har ya bar abin ya zamar masa jiki. Dan maman ce ta hana shi ya mata sallama don ta ji haushi, tana jin su har suka gama maganar su bata ji ya tambaye ta ba, a haka suka yi sallama abin su. Nafisa ne ta bi mama da idanuwa lokacin da take ƙoƙarin miƙewa don barin falon da suke zaune zuwa ciki don aiwatar da wata buƙata tata. Kasa daurewa ta yi sai da ta tofa wani abu tana cewa, Mama, dama ya Mus'ab baya ƙasar nan ne? Na ji kuna maganar Chicago, can ya tafi kenan, yaushe kenan ya tafi? Mama ta wurga mata wata iriyar harara tana cewa ban sanin ba, idan kina son sanin inda ya je to ga lambar sannan ki ɗauka, sai ki masa magana, sai ki tambaye shi ya faɗa miki inda yake amma ba ni ba. Nafisa ta maraice ta ce, Allah ya huci zuciyarki mama, duk abin bai kai haka ba. Ya kai hakan mana, ko kuma na ce ya ma wuce hakan. Haba Nafisa, na rasa ina kika ɗauko wannan irin taurin kan, dan ban san ki da shi ba. A ce har yanzu baki saduda ba, kullum abin naki sai daɗa gaba yake yi sai ka ce wacce za a yi wa auren dole? To ki yi a hankali, dan tun kina yi a ɓoye wata rana za ki yi a gaban abban ku ya gani. Tunda ni kin raina ni ba kya jin magana ta, ba zan ce ga abin da nake so ke kuma ki yi ba. Amma tun da kin zaɓar ma kanki yin hakan sai ki je ki yi, ni na gaji da rufa miki asirin da nake yi. Abban ku zan faɗa mawa halin da kuke ciki ke da shi, tun da ke kunnenki na ƙashi ne. Cikin yanayin damuwa a fuskar ta tace, ni dai dan Allah mama na roƙe ki kada ki faɗa wa Abba abin da har yanzu kika kasa fahimta ta shine, ni ma fa an yi min laifi amma sai kina ta bin bayansa, komai na faɗa ni ce ban da gaskiya sai shi. Cikin farin ciki maman ta ce mata, kar na ƙara jin kin faɗa min wannan maganar. Ba an yi ta ta ƙare ba, su waɗanda kike yi don su, wa kika ji kansa ba sun yi shiru ba sun bi umarnin iyayenku, sai ke ce kike son ki bijire musu ko? To, na gaji, idan har ba za ki neme shi ku daidaita kanku ba, to zan tsame hannuna daga al'amuranki na zuba miki idanuwa, ki je ki yi duk abin da ya fi miki daɗi a ranki babu ruwana. Hawaye ne ya shiga zubowa daga fuskar Nafisa, wani na bin wani tana gogewa. Ta miƙe ta zo gaban mama ta duka tana cewa, Mama, dan Allah ki yi haƙuri, daga yau ba zan taɓa ƙin maganar da kika faɗa min ba, ba na so ko kaɗan ranki ya ɓaci a kaina, kuma daga yau na yi miki alƙawarin ba zan sake bijirewa abin da kika ce in yi ba, zan nemi yayin Mus'ab zan ba shi haƙuri, kuma ba zan sake yi masa komai ba, in dai hakan zai zamo farin ciki a gare ki. Murmushi mama ta yi tana cewa, haƙiƙa kan da kin faranta min rai, Allah ya miki albarka. Ta sa hannu ta miƙar da ita tsaye, ta miƙa mata kan waya tana cewa, to gashi ɗauki lambarsa sai ki kirawo shi, idan kuma baki da kuɗi a naki layin, to ki kira a nawa dan akwai kuɗi a ciki. Ta sa hannu ta karɓa tana cewa, ni ma ina da shi. Mama tana miƙa mata ta sa kai ta bar gurin ta shigewarta.
Ita kuma ta bar gurin ta nufi ɗakinta. Zaune yake cikin birnin Chicago, ya samu wani gurin hutu mai kyau da tsari, yana nazarin wani littafi, kasancewar shi shi magwani ne gurin karanta irin waɗannan littafin. Nan ya ji wayarsa ta ɗau tsuwa tana neman ɗauki. Da yayi kamar ba zai ɗauka ba, don yayi nisa cikin jin daɗin karatun da yake yi. Sunan da ya gani raɗau jikin wayarsa shine mungun bashi mamaki. Da sauri ya jifa da takardar da ke hannunsa, cikin ɗauki ya amsa yana cewa, "Hello, Nafisa, da gaske ke ɗin ce akan layi?" Murmushi ta yi kamar yana ganin ta ce, "Eh, ni ce. Yaya, kana lafiya?" "Wayyo Allah, Allah na gode maka. Nafisa, kashe wayar, bari na kira ki." Cikin sauri ya katse wayar, bai jira me za ta ce da shi ba. Cikin sakanni ya danna kiranta, cikin ɗoki ya so mai mata magana. Bayan sun gaisa yana cewa, "Ina fata dai kin daina fushi da ni kin sauko, don kin jefa ni cikin damuwa." Cikin tsokana ta ce masa, "Ni ban daina ba, domin ka ƙara yi min wani laifin kan wani." Ya ce, "Ya salam, yi sauri ki faɗa min, ni kuma zan tattara na baki haƙuri, matuƙar za ki haƙura ki daina share ni. Laifi kan babba ne, dan har ya fi na sauran ma yawa. A ce ina cikin gidan nan ka bar ƙasan nan ba tare da ka faɗa min ba. Ka san dai dole raina ya ɓaci in ƙara jin haushinka." Murmushi ya yi dan bai taɓa kawo iya abin da za ta ce da shi kenan ba. Nan daɗi ya kashe shi ya ce, "A yi haƙuri, ba laifina ba ne, duk laifinki ne, dan ban ga fuska a gare ki ba, shi yasa ni kuma na ga tun da abin naki kullum gaba yake yi, yasa na kama hanya ta ne tafiyata, amma nan gaba hakan ba za ta ƙara faruwa ba." "Shi kenan yaya, komai ya wuce, insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba, ka yi haƙuri da abubuwan da suka faru a baya." Shi ma haƙurin ya ta bata, nan take suka shirya kaman babu wani abin da ya taɓa faruwa a tsakaninsu. Hira sosai suka yi ta yi har katinsa ya ƙare, ya sake saka wani. A ƙarshe dai suka yi sallama ba don suna so ba. Bayan gama wayarsu, Nafisa ta shiga cikin mamakin kanta kamar ba ita ba, yadda ta tsaya ta saurari yayin Mus'ab kamar ba ita ce ta ɗauki alwashin share shin nan ba. Nan take Nadiya ta faɗo mata a ranta, sai ta ga kamar bata kyauta mata ba. Ba a jima ba sai kalaman mama ya dawo mata. Nan take ta nema wa kanta mafita. Ranar dai kusan babu wani abu da ta assasa wa kanta sai amsa wayar yayi Mus'ab. Bini bini zaka ji shi ya kira ta yana cewa yana guri kaza. Me take so zai siyo mata. Takan ce duk wani abu da ya ga ya burge shi to tana son shi, amma fa ka sani kowane abu bibbiyu zaka siyo mana, nawa ɗaya na Nadiya ɗaya. In dai kana son zaman lafiya, idan kuma ka san ba za ka iya ba to ka bar shi, ni ma ba na so. Yakan yi dariya ya ce mata, "Aiko ni ke son zaman lafiya, duk abin da kika faɗa ai shi za a bi." Duk abin da suke yi mama tana hankalce da ita, kuma ranta ya yi mata daɗi yadda ta ga ɗiyar tata ta ji abin da ta faɗa mata. Ta ɓangaren Nadiya kuwa kullum cikin tambaya take gurin Momi Hafsa, wai yaushe Zabir zai zo ne, sun yi waya ne da dai sauransu, kullum haka suke ta fama da ita. Sanin halin momin tasu, duk lokacin da ce mata irin wannan tambayar sai ta ce mata, mun yi waya, ya ce aiki ne ya masa yawa, shi ya sa ma bai zo ba, amma duk lokacin da aikin ya masa sauƙi zai zo. Kai wata rana ma tun kafin ta tambaye ta, za ta je da waya a hannunta kamar lokacin suka gama gaisawa, sai ta ce ya ce na gaishe ki, duk dan dai ta tsira da yawan tambayar da take yi a wurinta. Amma ita rabanta da ganin shi tun ranar da suka rabu baran-baran, hasali ma ko a waya bai taɓa neman ta ba. Haka ita ma ta ɗaukar wa kanta alwashin akan ba za ta taɓa neman sa ba, kar ya ga kamar ita ma ta damu da shi ne, yadda ya ɗauki al'amarin a tare da shi ita ma haka yake, ko ma ya fi hakan a wurinta. Abin da kawai take gode wa Allah shine yadda take jin zuciyarta tana mata sauƙi gurin yawan tunanin Mus'ab, dan har ga Allah ta bar ma Nafisa shi, ƙoƙarin da take yi wa zuciyarta kawai tana jin sa a ranta kamar yadda take jin ƙaunar ɗan uwanta yaya Taufik. Ta hakan ne za ta tabbatar ma da zuciyarta ta haƙura da shi baki ɗaya. Da kuma yawan addu'an da take yi, Allah ya fitar mata da shi a cikin zuciyarta, ta hakan ne za ta iya samun damar samun saƙon son wani a cikin zuciyarta idan har hakan zai samu. Shi ma gogan haka wannan yake a gurinsa, domin dalilinsa kenan ya sa san baya tunanin zuwa garin Kano, Dan gani yake yana zuwa za a ƙara haɗa masa kayan haushi ne, hakan yasa yake fakewa da cewa ayyuka ne suka yi masa yawa. Haƙiƙa ya san yana cikin damuwa da tunane-tunane marar misaltuwa. Tabbas wannan haɗi da Sa'abba suka yi ba ƙaramin ƙona masa rai suka yi ba, haka kuma suna ƙoƙarin ɓata masa dangantakar ‘'yar uwarsa Nadiya da yake son ta da yi mata burin ta samu abin da take so a rayuwarta. To sai yau gashi yadda akalan al'amarin ta koma gurinsa. Sam bai jin zai iya yi wa su Abba biyayyan aurenta, ba wai don bata haɗu ba ko wani hali nata da bai dace ba, a'a, kawai yana nan akan cewa ba zai taɓa yarda ya auri abin da baya so ba kuma bai da ra'ayinsa. Sannan haɗa aurensa da Nadiya na nuni da cewa ya rasa abin da yake muradi a ransa na har abada. Nadiya, ki yi haƙuri, ba zan iya auren ki ba, ba wai don bana ƙaunar ki ba ne, a'a, zan so yadda muke gudanar da ƙaunar mu ta ƴan uwantakan juna. To hakan nake ta yi mana fata, domin idan mun kasance a inuwa ɗaya zan cutar da ke, dan ba za ki taɓa ganin farin ciki na ba, domin ba zan iya kawo miki dariya da farin ciki a cikin rayuwarki ba, sai mutum ɗaya, shine Mus'ab, amma gashi yadda abin ta faru. Sau da yawa idan ya tsaya yana irin waɗannan tunane-tunanen, sai ya dinga tausaya wa kansa tare da ita Nadiyar. Ta wani ɓangaren sai yake mamakin yadda ranan nan ya tsaya take masa rashin kunya, wanda yana da tabbacin ba halinta ba ne, amma matsawar Allah ya kaddara zaman aurensu ta kuma kawo masa raini, to yana da tabbacin za ta raina kanta ba kaɗan ba don maganganun da ta yi masa. Shi ma yana da yaƙinin ba ta son haɗin da aka yi musu, abu ɗaya ne ba zai jure a gare ta ba, shine rashin kunya. Satin Mus'abbi a Chicago ya tattara ya dawo gida tare da tarin nasarar abin da ya je nema. Ya yo gaba kafin zuwan kayan albarka da godiya ya shata a gurin Abba babu adadi, hakan ya sa ya ƙara ƙaunarsa a cikin ransa. Ranar dai Mus'ab ya sha kayan ciye-ciye a gurin Nafisa har sai da ya ture. Mama ta nuna jin daɗin ganin yadda Nafisan ta sake ta tsaya gurin yi wa yayan nata hidima. Washe garin dawowarsa suna zaune a falo ita da mama suna hira, yawanci duk akan kwantar mata da hankali take yi akan Mus'ab ɗin. Ya sallama ya shigo inda suke niki-niki da kayan tsaraba. Suka gaisa da mama ta tashi ta bar musu gurin. Nan ya soma tsokanar mama wai ya za ta tafi ta tsaya mana ta karɓi nata tsarabar. Ta ce a'a, idan ya gama ya ware ya ijiye mata a nan, idan ta sako sai ta ɗauka. Barin mama gurin ke da wuya Mus'ab ya ƙura wa Nafisa idanuwa babu ƙaƙƙaftawa. Ganin abin nasa yayi yawa, Nafisa ta yarfan masa da hannu tana cewa, yayi Mus'ab, lafiya dai? Ko akwai damuwa ne? Murmushi yayi ya gyara zamansa sosai ya fuskance ta yana cewa, eh, ba zan ce miki babu damuwa ba, ina da su masu tarin yawa. Babban damuwa na shine na mallake ki a rayuwa, domin ke kullum ƙara kyau kike yi, don kwanakin nan da na ɗiba ban ganki ba, duk sai na ga kin canza min kamar ba ke ba, kin yi kyau da yawa. A gaskiya dole ne yi wa Abba magana aye aye a kai min ke, domin kullum ƙara son ki nake yi, kuma a yadda shekaru na suke yanzu, ya ci a ce ina da 'ya'ya masu kyau kamar mamansu. Don haka dole in ce miki ina da damuwa. Harara ta sakar masa cikin sigar soyayya tana cewa, kai ma ka sani ba zan yadda ne aure ba sai na kammala karatuna. Gara ma ka sake sabon lalan haƙuri akan wanda kake yi da. Murmushi yayi ya ce mata, wasa kike yi, wa ya faɗa miki karatu yana hana aure? Ai kowanne yana zaman kansa ne. Hanya ɗaya zan biyo wasu Abba, ta haka ne za su gane lalle ina buƙatar ki kusa da ni, ta hakan za su yanke mana ranar aure a yi su ma su huta da ganinmu a gabansu. To jama'a masu sauraron mu, ku biyo ma shiri na gaba, an shirya tsakanin Mus'ab da Nafisa. Bari mu bi mu ji yadda za ta kasance tsakanin Nadiya da Yayi Jabir. A madadin marubuciyar wannan littafi Sa'adatu Waziri Gombe. Maryam Husaini Baba ita ce mai kula da shirin. Zaharaddin Munir Atiku shine ya ɗaukan min sautin shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.